Da fatan mun tashi lafiya jama'a, batutuwan da zamu duba yau takaitattu ne. Da farko, ko da yake na ƙarshe ba mai daɗi ba ne, amma kuma ba mai tsanani ba ne game da ƙungiyar Barcelona. Da farko, game da ɗan wasa Sergio Ramos. Da kwai rahoton da ke tabbatar da cewa ɗan wasan ya yi tayin sayan tsohuwar ƙungiyarsa, wato ƙungiyar Sevilla. A daidai nan rahoton ya tsaya. Ba a tabbatar mana ba nawa ya taya ƙungiyar, kuma shin ƙungiyar Sevilla ta amince da wannan tayin, kowane hali ake ciki. Cinikin ɗan wasa Antoine Semenyo zuwa ƙungiyar Manchester City yana gab da kammaluwa. Abin da kawai ake jira yanzu shine kammala takardun kwangilarsa tsakanin kungiyoyi guda biyu, kamar yadda wani rahoto ya tabbatar. Da kwai rahoton da ke cewa ƙungiyar Liverpool za ta sayi ɗan wasa Joel Ordonez daga Ecuador. A hali yanzu dan wasan na taka leda ne a ƙungiyar Club Brugge, wannan ƙungiyar da suka fafata da ƙungiyar Barcelona a gasar Champions League da suka yi barna a filin ƙungiyar Barcelona, a filin wasan ƙungiyar Barcelona. Kuma ɗan wasan yana bugawa ne a matsayin center defense, center back. Abin da ke bani mamaki a teburin gasar Premier League a hali yanzu shine matsayin Chelsea da na Manchester United. Idan ka duba yadda nake tunani, ƙungiyar Manchester United ba ta ƙoƙari, amma ka duba mataki da take kai, tana da maki daidai da ƙungiyar Chelsea a teburin gasar Premier League. In ba kuma ce ba, jiya Manchester City sun yi wasa kuma sun tashi 0-0, haka zalika ƙungiyar Liverpool su ma sun tashi 0-0. In ka duba teburin gasar Premier League yanzu, Arsenal na ci gaba da jagoranci da bambanci da tazarar maki 4 kan ƙungiyar Manchester City. Da kwai rahoton da ke cewa ɗan wasa Lamine Yamal yana fama da rashin jin daɗi, wadda shi yasa bai atisaye ba tare da tawagar ƙungiyar Barcelona a jiya. Wasu rahotannin kuma suka ce ya ma fara yin atisaye, sai bayan minti 5 kacal sai ya fice daga filin atisaye. Amma rahotanni sun tabbatar dan wasan zai kasance a shirye don fafata wasan da za su yi da ƙungiyar Espanyol gobe da misalin ƙarfe 9 da dare idan Allah ya kai mu.